Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau insha Allah za mu muku bidiyo mai matuƙar amfani. Bidiyon mu na yau shine ka gaggauta ka kalli bidiyon nan kafin su sace ma kuɗi. So ga duk wanda ya ji takin wannan bidiyo ya san bidiyo ce mai matuƙar amfani, kuma ya kamata kowa ya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma yana da kyau mutum ya san wannan mene wani abu ne ake nufi da mutum za a bi a sace ma kuɗi. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon namu. Yau bidiyon da za mu muku ne akan yadda ake yi wa mutane sata ko ake damfara su a intanet. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani a nan, za mu shiga inda za mu shiga mu nuna muku yadda ake a damfara mutane a intanet. So farko dai za mu shiga Instagram. Nan kun gan mu mun shigo Instagram kamar yadda kuke gani a nan. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga gurin search, mai searching ɗin abin da muke so mu nuna muku. Yanzu to misali dai a taƙaice ga shi wani guri nan, ga wani peji nan a Instagram. Kun ga pejin misali a nan za ku gani ana sawa a saman pejikan, za ku ga an sa Binomo Investment Trade. So za ku ga irin wa'annan profiles da yawa a Instagram, wanda abin da yake faruwa na farko shine zai iya yiwuwa misali ka san wani babban mutum fitacce, misali jaruman fim na Hausa ko kuma manyan mutane wanda ka sani a garinku. So suna iya buɗe peji a Instagram mai irin wannan sunayen, ma'ana zai iya yiwuwa su sa sunan wani babban jarumi misali ko Ali Nuhu ko wani, su nuna shi ne. So ga wanda yake sabon zuwa Instagram, yana zuwa sai ya zaci ko Ali Nuhu ne na gaske, wanda bai san yadda ake gane mutum na gaske ko na ƙarya ba. Daga nan sai su nuna ga Olympic nan, ma'ana ga wani kasuwanci nan da suke yi, ga lambobinsu nan na Instagram, na WhatsApp da sauransu. Ko kuma misali zai iya yiwuwa kana da aboki wanda yake ma mai kuɗi ne, yana da rufin asirinsa, yana da kuɗi, ma'ana ka san ba zai taɓa cutar ka ba. Kawai sai su yi hacking ɗin account ɗinsa na Instagram. Suna yin hacking ɗin account ɗinsa na Instagram, sai su turo maka da saƙo ta message a zuwan wannan abokin naka da kuke chatting a Instagram shine, sai su ce ka gashi nan suna mai gabatar ma da wani kasuwanci da suke wanda ake cewa Olympic Trades da sauransu, ma'ana wani kasuwanci ne na intanet wanda za su roƙe ka da ka tura kuɗi adadi kaza, in ka tura kaza za ka samu kaza da sauransu. So kai kuma sai ka zaci abokinka ne, baka san sun riga sun hacking ɗinsa ba. So idan baka yi wasa ba sai ka ga an yi hacking ɗin, ma'ana sai ka ga ka tura kuɗin, daga baya kuma bayan ka tura kuɗin sai kuma ka zo ka ga, ko kuma in ka haɗu da abokin naka sai ka tambaye shi bayan ka ji shiru ba a dama da kuɗin ka ba, ba a dama da riba ba, sai ya ce ai ba shi ba ne ba, saboda an riga an hacking ɗin account ɗinsa da sauransu. So abin da dai muke so mu nuna muku a taƙaice a wannan bidiyo shine, bari mu fara nuna muku. Yanzu nan kun gama ɗaya daga cikin profile dubbai da suke Instagram wanda ake sa Olympic ko Binomo wane ne trade. So abinda na farko za ku gani suna sa a nan, za ku ga a nan misali wai abinda suke nufi a nan, idan ka ba da 20,000 za su baka 60,000 a rana ɗaya. Kana bayarwa a yau za su baka, ko a ranar za su dawo ma da 60,000. In ka ba da 30,000, 90,000, 40,000, 120,000, 50,000, 150,000, ma'ana duk kuɗin da ka ba su za su ninka ma uku, kuma a awa 24. Kai da ka jin wannan ka san misali ba abu ne na gaskiya da gaskiya ba. So amma yanayin mutanenmu saboda karanci ko kuma yanayi da ake ciki ko kuma wani son kuɗi na mutanenmu, sai su ganganci su tura musu da kuɗin. Suna turawa shikenan. Ko a lahira ma sai sun sai kwayi cikiya za ku haɗu da su sannan su baka haƙƙinka. So ka gani wannan babban matsala ne. Kuma anan za ku ga sun ɗora hotuna na yaudara, ma'ana za su nuna ma ga mutane nan ai an tura musu da kuɗinsu ta akawun ɗinsu. Kuna gani gashi nan suna ta nunawa mutane da dama, gashi nan ai an tura musu, ma'ana sun turo da kuɗin an mayar musu da shi. So duk wannan wani dabara ne, wani tarko ne da ake ɗanawa Kana shiga ciki shikenan. Kuɗinka har abada ba za su fito ba. To wannan abu yana da kyau mutane ka su sani. Idan kaga kana da aboki a Instagram, ko da abokin nan amininka ne ko tare kuka taso, so ka tabbatar idan an turo ma da irin wannan saƙon an ce wai ka investing, ka ba da kuɗi kaza a rana kaza za a dama da kuɗi. To mataki na farko da za ka ɗauka shine ka tabbatar ka kirawo abokin nan naka ta waya kai tsaye. Idan ka kira shi ku yi magana da shi da sauransu. Sannan so kai wanda kake da Instagram, kamar yadda nake faɗa muku, ka kula da Instagram account ɗinka ta hanyar sa lambobin sirri masu tsaro sosai, da kuma kada ka bayyana duka bayananka, sunan iyayenka, ma'ana duk wani abubuwa na sirrinka da ya shafi intanet da kake sa a wajen tsaronka ko na bankinka da sauransu. Yana da kyau mutum ya kiyaye. Kada ka kuskura ka saki komai da komai na bayanin rayuwarka a intanet. Yawwa. Sannan kuma duk wanda ya ga irin wannan abun ya kula sosai domin akwai matsala. Dan Allah yan uwa ku daure ku cije ku wannan ku sharing ɗin wannan bidiyon domin yan uwa su ma su san halin da ake ciki, domin su ma su kula su kare kansu daga faɗawa cikin wannan tarko mai hatsarin gaske. So na gode sosai. Sannan kuma yan uwa ina neman alfarma kar ku manta da yi mana subscribing da liking bidiyon nan da kuma sharing. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.